الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له. رواه مسلم.
Hadith al-ashir, wanda shi ma zo daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Inna Allah ta'ala tayyibun, haƙiƙa Allah madaukakin sarki tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiba, baya karɓa sai abin da yake mai tsarki. Wa inna Allah amara almu'minin, haƙiƙa Allah ya umarci mu'minai bima amara bihi almursalin, da irin abin da ya umarci manzanni. Faqala ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Allah ya ce ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa tsarkakakku, sannan ku yi aikata ayyuka nagari, ku yi aiki nagari. Wa qala ta'ala, Allah ya faɗa dangane da muminai ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku. Summa zakara rajula, sannan manzo Allah ya ambaci wani mutum yutilu sabara, da yake tsawaita tafiya, ash'asa akbar, mai gizo mai kura, ya muddi yadaihi ila sama, yana miƙa hannayensa sama, ya rabbi ya rab, yana cewa ya rabbi ya rab. Wa mat'amuhu haram, abin da yake ci haram ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne, wa malbasuhu haram, abin da yake sanyawa haramun ne, wa ghuziya bil haram, kuma an ciyar da shi haramun, fa anna yustajabu la, to ta yaya za a amsa masa? Wannan hadisi shi ma hadisi ne babba, ahadul hadith allati alaiha qawaidul Islami wa mabani al ahkam, kamar da Imam Ibn al-Mulaqqin ne ke faɗa. Manzo Allah yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun, Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, ai tayyibun fi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi. Allah ya tsarkaka ta kowane ɓangare. Shine inna Allah tayyibun ay munazzahun anin naqaisi. A komai in ka ɗauki asma'ullah za ga alhusna ne, in ka ɗauki sifofin Allah za ga sifofi ne maɗaukaka, in ka ɗauki ayyukan Allah gaba ɗaya ayyuka ne da suke ɗauke da hikima. Da haka Allah ya tsarkaka ta kowane ɓangare. La yaqbalu illa tayyiba, Allah baya karɓa sai abin da yake tayyib, abin da yake mai tsarki. Akwai at-tayyib min al-aqwal wal a'mal. At-tayyib min al-aqwal, magana mai daɗi. Allah ya nuna mana a cikin magana akwai mai daɗi. Alam tara kaifa daraba Allahu masalan kalimatan tayyibatan. To tayyib min al-aqwal su ne maganganun da suke na tsarkake Allah da girmama Allah da kadaita Allah. To waɗannan su ne wannan. Sannan ya zama na maganganu ne na addini. Sannan idan an zo a amal kuma, aiki ba zai zama tayyib ba sai in ya cika waɗancan sharaɗai biyu da muka karanta, innamal a'malu binniyat da man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min. Ma'ana sai ya zama khalisan lillah, sannan muwafiqan lishari'a, sannan zai zama tayyib. Duk aikin da bai cika wannan ba, ba zai zama tayyib ba. Sai arrizq, abin da ake ci ko ake mutane suke amfani da shi na arziki. Arziki yana zama tayyib idan ya cika abubuwa guda biyu: ya zama an same shi ta hanyar da Allah ya halatta shi, sannan ya zama abu ne halattacce li zatihi, ya zama halattacce ne da zatihi, kuma ka same shi ta hanyar da Allah ya halatta. Idan bai cika waɗannan ba, sai ya zama ba tayyib ba, sai ya zama khabis. Misali yanzu nama ko ruwa ko shinkafa, waɗannan tayyib ne li zatiha, amma in mutum ya je ya sato fa, ya zama khabis. Inda mutum zai je ya sato naman wani ko shinkafar wani ko ruwan wani na sata ko na ƙwace, sai ya zama ruwan ya zama haramun, sai ya zama naman ya zama haramun. Me yasa ya zama haramun? Ba dan haramun ba ne li zatihi, haramun ne li wasilatihi, ta hanyar da aka same shi. Kaga ana ya zama haramun ta hanyar da aka same shi.
Akwai kuma abin da yake shi kuma zai zama haramun ne li zatihi, ko da an same shi ta hanya mai kyau, kamar giya. Inda mutum zai fidda kuɗin sai giya, giyar dai tana nan haram, baya ce ai kuɗi na sa na siya. Kuɗinka baya ba zai halatta maka ita ba. To da haka malamai suka ce akwai abin da yake haramun ne li zatihi, akwai abin da yake haramun ne li ghairihi. Li ghairihi shine hanyar da aka samu abin. Sannan abin da ka samu in ta halal ne kuma in Allah bai halatta shi ba, to shi ma dai yana nan a matsayin khabis. Misali yanzu wanda zai zo ya fidda kuɗin shi je ya sai mushi, kaga hanyar da ya sa mallaki abin hanya ce ta Allah ya halatta siye da siyarwa, amma shi kuma abin da ya mallaka haramun ne. To da haka abu kafin ya zama tayyib sai ya zama yana da waɗannan abubuwa guda biyu. To inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Da wannan ne za mu gane kenan duk wani aikin da mutum zai a babin ibada, a babin kusanci ga Allah, in bai zama tayyib ba Allah ba zai karɓa ba. Ya zai zama tayyib? Ya zama Allah yana son shi kuma an yi shi da manzo Allah ya koyar. Kaga iya kurin wannan jumlar ta isa ta hada maka waɗancan hadisai guda biyu, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, da kuma man ahdasa fi amrina hadha ma laysa min wa huwa rad. To wannan kwadaitarwa ne wajen neman tayyib din. Tunda an ce Allah baya karɓa sai tayyib, to kai musulmi kenan ana gaya maka kakka kuskura ka nemi wani abu sai abin da yake tayyib. Sannan sai manzo Allah ce wa inna Allah amara almu'minina, Allah ya umarci mu'minai. Anan manzo Allah yana so nuna mana girman at-tayyib. Wani abu ne da ba wai mu'minai kaɗai aka umarta, manzanni ma abin da aka umarce su da shi kenan. Sai yadda Allah ya bai mu'minai umarni haka ya umarci mursalai da wannan umarni din. Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, sai ce kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Ku ci daga tayyibat, abuwa halattattu wanda kuka samu ta hanyar halal, kuma ku yi aiki na gari. A dangane da mu'mina Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kun ga umarnin da iri ɗaya ne. To a cikin wannan akwai nuna falalan mu'minai. To Allah ya ba da umarni irin wanda ya ba su umarni irin wanda ya ba manzanni. A nan ya da cewa a nan ba bai kawo ƙarshen aya ta biyu ba, amma an kawo ta, akwai nukutar da za mu iya fahimta kuma tana da mahimmanci, akwai fa'ida da za mu iya samu. Da aka ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati, sai aka ce wa'malu saliha, ku aikata ayyuka nagari. Salihan ɗin nan sifa ce ta mausub da agoge, wa'malu amalan salihan. To da aka zo kan mu'minai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, me gaba? Washkuru lillah. To sai malamai suka ce wannan yana maka al'amalu salih shine ashkuru lillah, ashkuru lillah shine al'amalu salih. Saboda ci aka ce annaba wa amalu saliha, ku yi aiki nagartacce. Anan mu'minai aka ce washkuru lillah, ku gode wa Allah. Me ya gode wa Allah? Shine al'amalu salih. Me ya al'amalu salih? Shine gode wa Allah. Da aka cikakkiyar godiya ga Allah to sai ta hada da yi wa Allah biyayya da da'a. Amma mahallin shahidi a nan yadda at-tayyibat ɗin nan Allah ya umarci manzanni da shi da mu'minai gaba ɗaya. To sai manzo Allah yake so ya buga mana misali na mahimmancin at-tayyib. Summa zakara ar-rajula, manzo Allah ya ambaci wani mutum. Anan ar-rajula malamai na cewa na kira ne, duk da akwai alif da lam, amma ba wani mutum ba ne muayyani. Manzo Allah ya buga misali ne da wani mutum gashi nan yudilu safar, yana yin doguwar tafiya. Wasu malamai suka ce tafiya ma ta da'a, ba ta sabo ba, ko dai tafiya aikin haji ko tafiya jihadi, yana da yin doguwar tafiya akan da'ar Allah, tafiya sosai, yana kama hanya. A dalilin tafiyar da yake ash'as akbar, kan shi yayi gizo yayi kura, kan shi yayi gizo, kafa shi ta yi kura saboda tafiya. Tafiya tana cikin asbab da suke sa Allah ya karɓa addu'a, kamar yadda hadisai suka nuna. Da haka in kana halin tafiya, kana halin da Allah zai karɓa ma addu'a, ka yawaita addu'a a ciki. Sannan abu na biyu, ash'as akbar, yadda ya gizo ya kura ya nuna cewa mutum ne da yake cikin halin buƙata. Amman yujibul mutarra iza da'a, shi ma ittirar yana cikin wuraren da Allah yake amsa addu'a. Sannan sai manzo Allah ya ce abu na uku, ya muddu yadayhi ila sama, yana miƙa hannayen sama. Daga hannu ɗaya ne daga cikin adab na karɓa addu'a, yana ɗaga hannu sama yayin da zai addu'a. Wanda a ƙarƙashin nan Ibn Rajab ya ka nau'in ɗaga hannuwa kala kala. Akwai wanda zaka ɗaga tafin hannunka yana kallon ka, cikin hannunka yana kallon ka, ba hannun yana kallon ɗaya ɓangaren, kamar kai haka kenan. Akwai wannan. Akwai wanda zaka yi tafin hannun sama zai kalla, bayan hannun ya kalli ƙasa, kai haka da ana yi. Akwai wanda wasu malamai suka kawo haka, tafin hannun ya kalli wannan, Sai dai wannan la azunnuhu yasih, abinda nake tana kan bai inganta ba. Akwai kuma na ibtihal, daga hannu na ibtihal, na kai matuƙa wajen mararecewa Allah, shine buɗe hannayen da ɗaga sama. Musamman manzo Allah zai roki ruwa, ana ganin bayadu ibtaihi. Wannan shi ma nau'i ne daga hannu. In roƙon ruwa ne haka manzo Allah yake daga hannun. Amma in kamar irin addu'a da ake alqanut ne, haka zaka daga hannun, kada kai haka. Ita wannan addu'a ce ta ibtihal. Sannan an a huɗu ba ne manzo Allah zai daga hannu, ishara yake da sababa kurin. Misali in zai daga hannu a huɗu ba ko zai addu'a ko wani abu, to duk nau'i ne na daga hannu, yana cikin adab na addu'a. To wannan mutumin ya muddu yadayhi ila sama, sannan yana cewa ya rabbi ya rabb, yana kiran Allah da rububiyya. Kiran Allah da rububiyya yana nuna bautar wannan mutum ga Allah da kuma imaninsa da cewa Allah ne kaɗai zai iya masa. Domin kalmar ya rabbu kamar yana kiran Allah ne da rububiyya, saboda ita rububiyya ita ke nuna ayyukan Ubangiji maɗaukakin sarki. Rabbu shine wanda ya samar da abu, ya rene shi, ya kula da shi. To yana cewa ya rabbu kamar yana cewa ya mai renona, ya mai jin kaina, ya wanda ya samar da ni, ya wanda yake azurta ni. Duk kalmar rabbu ta ɗauki waɗannan abubuwa ɗin. Sannan bayan haka sai manzo Allah ya ce to amma duk waɗannan asbab ne. To sai yanzu manzo Allah zai faɗi mawa ne cewa mat'amuhu haram, abin da yake ce haram ne, ma'ana ba tayyib ba ne. Wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne, ba tayyib ba ne. Wa malbasuhu haram, abin da yake sa haram ne, ba tayyib ba ne. Wa ghuziya bil haram, amma ciyar da shi da haram, to fa anna yustajabu lahu. Wannan istifhami ne listib'ad, dan nuna cewa zai wahala ya samu amsa. Fa anna yustajabu la. Ma Sheikh Usaimin yana cewa za a iya amsa mai ta babin istidraji. Zai iya addu'ar Allah ya amsa mai, ya ci haram, ya sha haram, ya tubatar, kuma Allah ya bashi abin da ya roƙa din dan istidraji. Shi kuma istidraji ba gata ba ne. In aka yi ba istidraji halaka ne. Shi yasa Allah kafirai ya ce na wa kafirai istidraji. Da haka duk wanda yake saban Allah kuma ya ga Allah na bashi, to ji tsoron wannan lamari. Ƙarshen ba zai kyau ba. To da haka wannan hadisi yana gwada mana za a iya samun sababban da za su sa Allah ya karɓa addu'a, amma mawani su hana. Akwai asbab, akwai kuma mawani. A nan gashi an samu asbab kuma mawani sun zo sun hana. Da haka manzo Allah yake cewa za a amsa masa wannan addu'a. Wannan hadisi yana nuna mana cikin sunan Allah akwai at-tayyib. At-tayyib, wasu malamai suka ce yana cikin sunan Allah at-tayyib. Sannan wannan hadisi yana nuna mana ana son musulmi in zai yi ayyuka da duk abin da zai nema na arziki ya yi at-tayyib. Aiki ne ya at-tayyib, arziki zai nema ya nema at-tayyib. Sannan wani yana mana ba a karɓar sadaka sai dukiya halal. Manzo Allah na cewa la yaqbalu Allahu salatan bighairi tahur wala sadaqatan min ghulul. Duk sadakar daga haramun da aka bar Allah baya karɓa. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim. Sannan wannan yana nuna mana yadda Allah ya bayansa ni'ima da kyauta da falala ta hanyar umarta su su ci daga halal. Kulu min tayyibati, ci daga daɗaɗan abubuwan da muka azurta ku. Sannan wannan yana gwada mana cin haram yana hana amsa addu'a. Sannan yana gwada mana yana cikin dalilan da suke sa karɓa addu'a akwai yin tafiya, akwai yin ash'as akbar, mutum ya zama yayi gizo, yayi kura, ya nuna buƙatar shiga Allah. Abu na gaba, yana nuna mana cikin abin da yake sa karɓa addu'a akwai ɗaga hannu. Sannan yana nuna mana cewa cikin abin da yake sa karɓa addu'a akwai tawassuli da sunayen Allah, ya rabbi ya rabb. Sannan kuma akwai naci ga Allah madaukakin sarki. Duk wannan hadisi yana gwada mana waɗannan abubuwa ɗin. Da haka hadisi ne mai girma kuma tushe ne a babin abin da ya shafi ibada da ma abin da ya shafi neman arziki. Hadisi na gaba.